Me yasa waɗanda suke baya suka kasa gaya mana haƙiƙanin wannan duniyar? Da ba su gaya mana ba, mu me yasa ba mu lalubo amsar mu gano yadda za mu zauna a cikinta ba? Wanda ya mutu da fajirci, wanda ya mutu mutumin banza, wanda ya mutu bai tuna da maganar mutuwa da abin da zai zo bayanta ba, wanda ya mutu ya yi ko in kula, ya yi oho da harkar lahira, ya manta da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai manta da shi, amma zai tuna da kansa a ranar. Shi yasa wani da Allah ya kashe shi ya shekara 100 yana mace, mala'ikun da za su zo za su fara fisgar ransa ne. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Duka da wulakanci da tozarci haka za a cire ran. Kuma aka zo ma a ce akhriju anfusakum, ciro ranku ba mu, ba za ka iya cirewa da kanka ba, sai an cire ta da ƙarfi. Wannan zi'ati gharqa, da ƙarfi za a tuge ran. Ina so in kwatanta maka yadda kake yanka dabba a layya ku feɗe fatar. Ina so ka kwatanta mun inda dabbar tana da rai kuke feɗe fatar, kuke yaɗewa daga jikinta. To ina so ka maida abun akan kanka, a ce ba dabba ba ce, kai ne, a kwantar da kai a fiɗa, ana cire fatar ka, ana yaɗewa, ana so a raba fatar da tsokar jikinka. To ina so ku kwatanta da abin da ya fi kusanci da jikinka sama da fata da wannan, a ce kitsen jikinka, a ce ana so a tsamo shi daga jikin nama. To ba shi ba, a ce layers ɗin da suke cikin naman, a ce a cire wani a raba shi da wani. To ba shi ba, ya kake tsammani rai yake sarƙafe da gangan jiki? Tun kana wata 4 a cikin mahaifiyarka, Allah ya aiko mala'ika ya ɗura maka ran a cikin jikinka, sai zama yana sarƙafe a jikin jikinka gaba ɗaya. Sai yau aka ce ana so a cire a raba ku. Don Allah, ya kake tsammani wannan rabiya za ta zama? Wata irin tiyata, wani irin fiɗa za a yi kafin a zaro wannan ran a raba shi ya zama rai daban, gangan jiki daban? Kuma a ce da ƙarfi ake so a cire. La ilaha illallah. Wannan zi'at, ku zaro da ƙarfi kuma ku dake shi kafin ku cire. Kuma idan da ku dake shi, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ku dake shi ta ka ta fuska, ku dake shi ta baya. Sannan ku zaro ran. A haka za a zare cikin tsanani da firgici da bala'i. Sannan bayan an zare kuma a kawo abu mai wari a ce a ɗora a ciki. Ran ma yana wari, ran ma yana ɗoyi, a ɗauka ana tir da wannan ran. Yanzu a haɗa ka a hannun mala'ika wanda yake tsananin jin tsoron Allah, kullum aikinsa wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mala'ika da yake tsananin tsoron Allah, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Mala'ikan da bai taɓa laifi ba, la ya'suna Allah ma amarahum. Amma kai ba komai ba, sai a ba shi ranka a ce ya riƙe ya kai. Kana tsammani wani irin handling zai ya ce wannan mai taurin kan, wannan da ya ƙi jin maganar Allah, yau ga ka a hannunsa, shine ya ɗauko ran. Kuma a ce wa mala'ikan ya ɗauka ya tafi da shi a wulaƙance. Ka san labarin ba sai an ja maka aya ba, irin abin da za a maka a hanya kafin a je sama. Kuma a je sama mala'iku su ce waye bule mu da wari haka, waye da wannan ɗoyin, a faɗin mummunan suna. Haka za a yi ta yi. Idan aka je sai a jefo shi, su ce nan ba wurin zuwansu ba ne, irin waɗannan nan ba wurin zuwansu ba ne. Sai a jefa ran. Inna kitabal fujari lafi sijjin. Sai dai a kai ka cikin kurkukun rayuka, shine sijjin. A can a cikin barzaku makai, a kurkukun barzaku zaka zauna. La tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe ƙofar sama ba balle ka shiga. Sannan idan an gama wannan, sai kuma Allah ya ce a dawo da ran, akwai tambayar da nake so ya amsa.
Akwai jarabawa, nan ne za a turo mala'ika. Mala'ikun nan guda biyu su zo su tambayi mutum. Idan mutum ya ci jarabawarsa, to rayuwar barzahu za ta yi kyau. Za a buɗaɗa wa mutum kabarinsa. Katada ya ce, an ce da mu za a buɗaɗa wa mutum zira'i 70. Sitting room ɗinka bai kai wannan girma ba, amma kai kaɗanka ne za ka zauna. Zira'i 70 a buɗa maka ta ko ta ina, kuma a aiko maka da abin hira, abokin hira. Ba za ka zauna kai kaɗai ba. ‘Yan uwanka da suka rako ka suka juya nan ba za ka yi asara ba, su je abinsu, kana da wanda ya fi su. Rayuwarka a can ba ɗan adam kake buƙata ba dama. Shi sa sai a turo maka aikinka, daga nan ne za ka fara cin moriyar aikin da kai. Ya zai zauna kuna hira, irin hirar da kake a mafarki, ta yadda idan ka farka za ka ji daɗi idan ka yi kyakkyawan mafarki. Ai ba da gaske gangan jikinka ya je can ba ne, amma kana tashi za ka ji daɗi in kai mafarki mai kyau. To shi yasa in ka tashi ranar kiyama, saboda kayi kyakkyawan bacci, kayi kyakkyawan zama, in ka tashi la yahzunuhumul faza'ul akbar. Kai ba za ka tashi a cikin wannan firgici da wannan hayaniya da razanar ba, babu wannan. Rayuwar barzahu kenan a wurin mumini. Kuma a cikin ni'ima za ka zauna, kuma za a yi maka shimfiɗi har zuwa aljanna daga inda kake. Sannan za a buɗe maka tagogin da za ka rinka hango aljanna, wa ya'tihi min rauhiha wa tibiha. Ni'imar aljanna da ƙamshin aljanna zai zo ya cika falonka inda kake zaune, inda za ka sake. Amma idan kafiri ne ba, haddith wala haraj. Akwai wani abu da kabari yake yi wanda yana ɗaya daga cikin abu mafi tsoro da firgici akan kabari, shine maraba da lale wa bakon da ya shigo cikin kabari. Shi ake ce da shi daghtatul qabr ko dammatul qabr. Wannan daghtatul qabr ɗaya daga cikin abin da ya wajaba a aqidar Ahlus sunna mu yi imani da shi kenan, cewa duk wanda ya shiga cikin kabari, kabari sai ya masa damƙa ta assalamu alaikum. Ka saba zama a saman ƙasa, ka saba takata, ka saba harkokinka, ka yi abin da kake so. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ka ci arziki akan ƙasa, ka taka da kafarka, ka taka da abun hawa, wa hamalnakum fil barri wal bahr. To yanzu ka shigo ƙasa, sai ta gaya maka cewa nan ba wurin wargi ba ne, nan ka shigo ciki ne, ba a waje kake ba. Shi sai tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna fil qabri daghta, ya ce a cikin kabari akwai wata damƙa, akwai wani kamu, akwai wani wawusa da kabari ke yi. Law kana ahadun minha najiyan la naja minha Sa'ad ibn Mu'adh. Da a ce akwai wanda zai tsira daga wannan kamu na kabari, da Sa'ad ibn Mu'adh ne zai tsira. Sa'ad ibn Mu'adh shine wanda in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi shahada sai da al'arshin Ubangiji ya jijjiga. Da yayi shahada sai da mala'iku 70,000 suka yi rakiya wa ransa, banda mutanen ƙasa da suka yi kuka, bakat alaihi sama'u wal ard. Amma duk da wannan, da ya shiga cikin kabari sai da kabari ya damƙe shi. Akan wannan ne malamai suka razana ƙwarai da gaske akan me wannan hadisi yake nufi. Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan shine ƙasa tunda ka saba zama a sama, ita kuma tana son ka, kamar yadda uwa idan ta samu ɗanta wanda suka daɗe tana neman sa ya ɓata, ɗanta yana zuwa za ta rungume shi ta kame kayanta. To akwai magnet da ke tsakanin gangan jikinka da ƙasa, dama tasa ce kai ɗin, min ha khalaqnakum. Don haka kana zuwa za ta kama kayanta kamar yadda uwa take kama ɗanta. Suka ce ba wai kamu na tsanani ba ne, domin ɗan da uwa ta kama shi ba zafi yake ji ba. Sai suka ce wannan shine ma'anar, saboda ba za ka fassara akan mumini bayan a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fita a cikin salama. A nan duniya Allah ya ce Wan nashitati nashta. Allah ya ce mala'iku suna masa hira, suna ce da su Allah takhafu wa la tahzanu. To ta yaya kuma za a yi a ce za a musu azaba kuma na farko a cikin kabari? A'a, ba azaba bace. Waɗansu malaman suka ce wannan hadisi da gaske ne. Inda ana magana akan kamu na uwa ne na jin daɗi, ba za a ce launa jamin ha ba, da ba za a yi maganan tsira ba, kamu ne na gaske. Suka ce to ya kamun yake? Aka ce kamu ne ita ƙasa automatic ne wannan abinta, kawai kana zuwa za ta riƙe ka ta matse, sai ka ji zafi ka yi ihu sai ta saka. Idan kai mumini ne tana saka, sai a ce a ba naki ba ne, sai ta saka, wannan ba na azaba ba ne, amma sai ka ji zafin. Amma idan kafiri ne ko munafiki, to in ta danka sai a barta da shi, sai ya ji cewa ina ya shigo. Shine wanda hadisi ya tabbatar da cewa idan ta matse mutum har sai haƙarƙarinsa sun yi, wato haƙarƙarinsa sun zama sun rikice, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, saboda tsabar matsewa, hatta takhtalifa adla'u. To don Allah, ko ba komi, ko da na ni'ima ne, ba za ka ci, ba za ka so a ce ni'ima wai ta zo ta damƙe ka daga baya a ce ta sake ka ba. Amma wallahi sai an yi. Ba wani abin da aka faɗa akan rayuwar barzaku da za a fasa, kuma babu wani ɗaya daga cikinmu da ba za a yi tare da shi ba. Jama'a, mu yi shiri wa wannan rayuwa ta barzahu, mu yi tanadi wa wannan lokaci. Menene amfanin irin wannan karantarwa a gare mu a irin yanzu? Amfaninsa shine wannan duniyar ta shagaltar da mu da yawa. Wannan duniyar ta sa ba ma tuna me ya faru da 'yan baya. Wannan duniyar ta sa burinmu a kanta ya yi yawa. Kai ka ce dama ita ce ƙarshen rayuwar tamu. Mu fa musulmi ne, mu fa mun yi imani da Allah da ranar kiyama, kuma mun san kiyaman nan ba za a je ba sai an fara da wancan marhalar. Ya kamata mu yi shiri akan babbar tafiyar mu. Tafiya ce wadda daga an fara ta ba za a ƙare ba sai an ƙure, ba za a tsaya ba sai an kai ƙarshe. Mu ɗan adam abin tausayi ne wallahi. Tunda Allah ya riga ya halicce ka ba fa za ka tafi ka ƙare magana ta ƙare ba. Tunda aka fara da kai haka za a ci gaba da kai. Shi yasa duk wanda ya tashi a ranar kiyama ya tashi kenan, ba zai sake mutuwa ba. Idan ka je barzahu ka mutu ne kafin ka je can. To amma rayuwar ba ta ƙare ba a can. Idan aka shiga ɗaya rayuwar kuma ta can, shikenan fa. Idan ni'ima ce ka riga ka shiga, la yazuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula, ba za a sake mutuwa ba bayan wancan mutuwar da aka yi. Idan cikin azaba ce, thumma la yamutu fiha wa la yahya, shi ma ba mutuwa. A cikin wancan ne mutum zai yi ta neman ina ma da zai mutu. Ya laitaha kanat alqadiya, ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ce ba za ku mutu ba, innakum makithun, haka za ku zauna. Jama'a, mu yi shiri. Da wani shiri ya kamata mu fuskanci barzahu? Shine al-iman wal amalu salih. Al-iman wal amalu salih. Imani, imaninka shine abin da zai sa idan an tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka ka amsa daidai. Al'amalu salih shi zai sa idan an tambaye ka ma dinuka ka ce al-islam. Idan baka yi imani ba, ko an tambaye kamar rabbuka ba za ka iya faɗa ba. Sai dai mutum ya ce na ji mutane suna faɗan wani abu, me abun ba zai iya amsawa ba. Idan imaninka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba imani nagari ba ne, idan tauhidinka da Allah ba tauhidi nagari ba ne, ba za ka iya ce rabbi Allah ba, ba za ka iya ce huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya faɗa ba. Sannan idan addinin da ka riƙe ba na gaske ba ne, ba za ka iya tsira ba, kuma ba za ka iya amsa cewa addinin ka musulunci ba ne, saboda ba a yaudarar Allah.
Ai abin da ka rayu akai shi zaka ba da amsa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai a nan duniya Allah ya tabbatar da kai akan kalmar, kafin a lahira ma ya sake baka ita. Wa yudhillu Allahu zalimin, waɗanda ba haka ba Allah zai batar da su ne, ba za su iya amsawa ba. Don haka al-iman wal amal salih. Sannan abu na biyu, bayan mun yi imani muna yin aiki da imaninmu, sai kuma addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Azabar kabari bala'i ne. Nana Aisha, Allah ya kare yarda da ita, tace tun daga ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa an nuna mun za a yi muku fitina a cikin kabari kamar fitinar Dajjal, tace tun daga ranar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya kullum sai ya roƙi Allah ya tsare shi daga azabar kabari.